نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da ibadar Juma'a. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala da ya karɓa mana ibadojinmu, Allah ya karɓa addu'o'inmu, matsalolin da suke damu mu a ƙasar nan Allah ya warware mana su. Kafin liman ya iso, idan ba manta ba, satin da ya gabata mun ɗauko bayani game da wato hatsarin bokaye a cikin al'umma. A wancan karo mun buɗe da hadisan nan guda uku wanda Sheikh Muhammad ibn Abdulwahhab ya yi babi musamman cikin Kitabun Tauhid, da babi ne da yake bayani akan bokaye da kuma makamantansu, yadda nassosa daga Alkur'ani da Sunna suka zo game da nuna hatsarinsu da kuma illarsu. Kuma mun yi bayani game da yadda malamai suka karkasa mutane wajen zuwa wajen boka. Kamar yadda muka yi a taƙaice muka yi bayani, akwai wanda zuwansa wajen boka zai iya sawa ya fita daga musulunci kwata-kwata. Akwai kuma wanda zuwansa wajen bokaye zai zama ya aikata haramu, wato ya aikata gagarumin laifin da har sai ya yi kwana 40 yana sallah ba tare da Ubangiji ya karɓi sallarsa ba. Akwai kuma wanda ya halatta zuwansa wajen boka saboda ya je ne domin ya bincika ma ya tabbatar bokan ne ko malam ne, boka ne ko ba boka ba ne. Idan ya je don ya tabbatar da haka, wannan babu laifi. To, ƙarin bayani da ya kamata mu ɗora a kai shine, lalle ya uwa musulmi mu sani cewa shi boka, malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ittifaqi akan wato ainihin kafircewarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman dukkan bokan da ta tabbata yana ta'ammuli da aljanu waɗanda suke sato maganganu na gaibu su zo su gaya masa, shi kuma ya cakuɗa da ƙarerayi sama da guda 100 a ƙarƙashin wannan gaskiya da suka sato masa. Domin irin waɗannan aljanun ba sa yadda su dinga ba wa boka labarin da suka sato sai idan sun tabbatar da cewa ya kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka irin waɗannan bokayen muttafaqun alaihi, malamai suka ce kafirai ne. Shi yasa wato ainihin a cikin Suratul Baqara, ayan nan ta wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Wannan ayar a cikin ta sai da Allah ya kafirta bokaye, musamman masu ta'ammuli da tsatsabe-tsatsabe da sihiri, wanda suke ta'ammuli da aljanu, sai da Allah ya kafirta su har waje guri guda biyar a cikin ayar. Da haka malamai sun tabbatar da kafircewarsu. Sannan kuma hukuncinsu, idan an same su a musulunci, to za dai a ba su notice na kwana 3 su tuba. Idan sun tuba to shi kenan, amma idan ba su tuba ba to za a kulle kansu ne, kuma in an tashi an kulle kansu to za a binne su ne a makabartar kafirai, domin an kashe su ne a matsayin ba waɗanda suke musulmai ba, saboda munin abin da suka aikata. Yayan uwa, akwai wato dalilai da dama da ya sa musulunci ya wato ainihin kyamaci bokaye da bokanci, kuma ya tsane su, kuma ya yanke musu wannan hukunci mai tsanani. Daga cikin dalilai da wato ainihin abin da ya sa musulunci ya yanke wa bokaye irin wannan hukunci matsananci, Shine saboda bokaye suna raba mutane ne da Allah subhanahu wataala. A madadin mutane su koma suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki idan matsalolinsu sun taso, to amma sai kaga suna komawa zuwa ga waɗannan bokaye ɗin, da haka wajensu za a je a ce su ne za su samar da mafita game da halin da mutane suka shiga ciki, wanda wannan kaga raba mutane ne da Allah mahaliccinsu subhanahu wataala. Shi kuma Allah shine gatan bayi. Ubangiji ta'ala shine kadai wanda in an roƙe shi zai iya amsawa, in an tambaye shi zai bayar, subhanahu wata'ala. Kuma ya ishi kowa, ba wani wanda za a ce ko saboda yawan maroƙa ya zama a ce abin da ke tare da Allah ya ƙare. Kuma shi Allah baya rowa, kuma Ubangiji ta'ala ya san halin da kowa yake ciki. To kaga ashe a ƙyale bayi da mahalicinsu su roƙe shi ya biya musu buƙatunsu, to wannan shine abin da yake wajibi. Shi yasa Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wato Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan bayina suka tambaye ka game da ni, to ina kusa, ina amsa kiran mai kira da zarar ya kira ni. Da haka da zarar musulmi ya kira Allah, to Allah zai amsa masa kiransa. Shi yasa wannan ayar malamai suka ce idan akwai balaga da hikima a cikinta, a cikin Alkur'ani sau da yawa duk inda za ka ga an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata matsala, to idan Ubangiji ta'ala zai ba da amsa akan wannan matsalar, to sai ya ce da manzan Allah ya ce ga amsar. Shi yasa a yas'alunaka a cikin Alkur'ani ya kai wajen guda 20, da yastaftunaka wa yastaftunaka wa yastanbi'unaka da wa yas'alunaka ko yas'alunaka, ya kai wajen guda 20 a cikin Alkur'ani. Amma duk inda ya zo to za ka ga cewa sai Allah ya ce da manzo Allah ya faɗa. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Suna tambayar ka game da giya da caca, to ka ce musu akwai zunubi a cikinsu da kuma amfani ga mutane. Kaga sai da aka ce annabi ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adha, suna tambayar ka game da haiza, ka ce musu cuta ne. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahun lahum khair. Duk inda aka tambaya, wa yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin. Wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi. Duk inda aka tambayi manzo Allah, wa yastanbi'unaka ahaq qul i yastaftunaka fi nisa qul illahu yuftikum. Duk inda aka tambayi manzon Allah, to idan Allah zai bada amsa sai ya ce manzon Allah ya ce kaza. Amma sai a guri ɗaya ɗin nan da aka ce wa idza sa'alaka ibadi anni, idan da Allah ya ga dama ya ce fa qul inni qarib ko qul inni qarib, larabcin yayi ba wata tangarda. To amma me yasa Allah bai ce kul ba, kawai sai ya ce a ya wato wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, kawai sai ya ce ina kusa, ba tare da ya ce manzon Allah sai ya ce ina kusa ba. Balaga da ke cikin wannan, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da yake tafsirin wannan aya ya ce wannan yana nuna maka cewa tsakanin bayi da mahalicinsu, to Annabi sallallahu alaihi wasallam baya shiga wannan tsakanin. Shi yasa ba a ce manzon Allah ya ce wato Allah yana kusa ba. Manzon Allah kansa ya kyala bayi su tafi direct zuwa ga Allah idan za su yi roƙo, idan za su roƙi Allah subhanahu wata'ala, idan za su nemi biyan buƙatarsu, to su tafi wajen Allah. Fafirru ila Allah. Saboda mai? Saboda wato wannan tsakanin ba wani wanda yake shiga. Kawai bayi su tafi zuwa ga Allah su nemi biyan bukatarsu, sai kaga Ubangiji ta'ala ya biya musu. To su kuma bokaye su suke raba bayi da irin wannan, da roƙon Allah direct. Kuna sana a nan jihar Kano an taɓa yin wani boka nan wajen Rimin Gado, Rimin Gado ɗin nan. Boka ne wanda idan mutum ya je wajensa sai ya ce to kaga Allah naka ya kasa ko?
Shine ka zo nan yanzu sai ka yarda Allahnka ya kasa, to sai ce to shi abinda Allahnka ya kasa to shi zai yi. To kaga ashe bokaye raba mutane suke da Allah, sai su haɗa mutane da kansu. To kaga wannan ya ɗau sifar Allah sai ya ba kansa. Kuma ba daɗewa Ubangiji ta'ala ya labuta hancinsa, domin yana wannan abun nasa, yana wannan da'awar tasa, wani abu ya haɗa shi da wani sarki. Sarkin ya turo ba da wansa suka yi mai ɗan karen duka, tun daga nan bai tashi ba, yan kwanaki ya mutu, shi kenan ya tafi. To kaga ashe wannan yake nuna maka bokaye suna raba bayi ne da Allah subhanahu wataala. Kuma shi abin da yake musulmi wajibinsa ya sani shine shi Ubangiji ta'ala in dai an roƙe shi din yana amsawa, kamar yadda ya faɗa a wannan aya cikin Suratul Baqara. Haka ma a cikin wato ainihin suratu Ghafir yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wato Allah ya ce wato ka gayawa wato ainihin bayina ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Duk wanda suke yin girman kai game da bautata ko roƙona, to Allah ya ce za su shiga cikin wutar jahannama tare da wato suna cikin ƙasƙanci. To kaga Allah ya tabbatar da cewa in an roƙe shi yana amsawa. Shi yasa a cikin Suratul Anbiya Ubangiji ta'ala ya buga mana waɗansu misalai guda huɗu masu jan hankali ga musulmi. Wanda akwai waɗansu manzanni annabawan Allah waɗanda suka yi addu'a, amma kowanne Ubangiji ta'ala ya bayyana amsawarsa ga addu'ar wannan annabi. Shi yasa fastajabna lahu, fastajabna lahu ta maimaitu har sau huɗu a cikin Suratul Anbiya. Farko an yi magana annabi Nuh, wa Nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu. Kaga annabi Nuhu tun kafin annabi Nuhu ya rayu shine farkon manzo a bayan ƙasa, amma haka ya shekara 950 yana da'awa annabi Nuhu, amma mutanensa suka dinga cutar da shi. Da haka shine ma yi addu'a ya ce anni maghlubun fantasir, wato ya ce ya Allah an fi ƙarfi na ka taimaka mu. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa, wato sai Ubangiji ta'ala ya amsa masa. Farajena wa ahlihi min al-karbi al-azim, da shi da iyalansa ko waɗanda suka yi imani da shi sai muka tseratar da su daga kunci wanda yake mai girma da ya shiga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. A cikin Suratul Qamar da Allah yake bayani da annabi Nuhu ya yi addu'a, Allah ya ce fa fatahna abwaaba as-sama bima'in munhamir. Da Allah ya tashi zai halakar da annabi Nuhu, dan ka duba irin yadda Ubangiji ta'ala ya karɓa addu'arsa. Mutanen garin annabi Nuhu mutane ne waɗanda karin kumallonsu kullum da waina suke yi, mayin waina ne da safe, da haka layi suke ana toya waina. Da Allah ya tashi kawai sai wannan ramuka da ake toya wainar kawai ruwa ya balle, ya dinga tsiri yana calli daga ƙasa, kuma sama ita ma ruwa ya balle. Daga nan shikenan ruwa sai da ya halaka kowa in ba wanda ya shiga cikin jirgin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kaga annabi Nuhu ya shiga takura, ana neman ransa, an takura masa, ana jifansa, ana wulakantar da shi, yana ƙera jirgin ruwa ma ana masa izgilanci, amma Ubangiji ta ya amsa masa addu'arsa kuma ya tseratar da shi. To haka ma kuma akwai fastajabna lahu na biyu da Allah ya faɗa cikin Suratul Anbiya, shine kisar annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Shi ma Allah ya ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Wato Allah ya amsa wa annabi Ayyub, annabi ne manzo, Allah ya bashi wadata, ya bashi ƴaƴa da yawa. Wasu malaman tafsiri sun ce ƴaƴansa sun kai zaratan matasa takwas, amma kuma Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, ya dinga ɗibar kuɗinsa yana neman magani gari gari har dukiyar ta ƙare, kuma ‘ya'yansa ma suka dinga rasuwa suka ƙare, ya dawo daga shi sai matarsa. To amma da ya shiga tsanani ya ce anni masaniyar dur, ya Allah cuta ta shafe ni. Wani gurin ya ce anni masaniyar shaitanu bi nusbin wa azab, ya Allah shaitan ya shafe ni kuma ga gajiya da azaba ina ji a jikina. Da haka da yi wannan addu'a Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa, muka yaye mai abin da yake damunsa. Allah ya ce je ya daga diddigen sai Dan buga a ƙasa kawai sai ruwa ya bulbulo. Allah ya ce ya shaye wanka, shi ke nan ya warke daga wannan larura. Kuma 'ya'yan nasa Allah ya bashi, wato ainihin ya dawo masa da su, kuma aka ƙara ninka mai adadinsu duka. Ubangiji ta'ala ya biya masa buƙatarsa, arzikinsa ya dawo. Domin lokacin da ya cire kayansa ma yana yin wankan da zai samu warakar, sai kuma Allah ya dinga mai ruwan gwal daga sama, ruwan fara na gwal ya dinga faɗowa a kayansa. Shi yasa bai gama wankan ba ma ya zo ya dinga gyaggyara kuɗin. Allah ya ce, "Haba Ayyu, me ya haka?" Kuma ya ce, "Ya Allah, ai ba zan wadata daga falalanka ba." To kaga Allah sai ya amsa masa kuma ya biya masa bukatarsa. To kaga shi wannan samfur ne ga musulmi ya gane Ubangiji ta'ala yana amsa addu'a. Akwai fastajabna lahu na uku a cikin Suratul Anbiya din, shine wato annabin nan da ake kira Zannun, wato Annabi Yunus ibn Matta alaihi salatu wassalam. Shine annabin da Allah ya aike shi wani gari, ya je yana ta da'awa tsawon lokaci, amma duk garin ba mutum ɗaya ƙwaya ɗaya da ya shiga musulunci. Shi yasa ma ya fusata, ya roƙi Allah ya azabtar da garin. To Allah ya gaya masa za a halakar da sunan da kwana 3. To amma kuma sai ya gaggawa kafin Ubangiji ta'ala ya bashi izinin yin hijira. To kawai sai ya yi hijira. To kuma da ya tafi sai Allah ya jarraba shi. Ya je ya shiga jirgin ruwa, kuma an shiga ana tafiya a ruwa a teku, aka ga cewa jirgin ruwa fa an mai overload, dole sai an rage kaya kuma sai an rage mutane, in ba haka ba kuma duka za a mutu gaba ɗaya. To da haka da aka zo ragewar sai aka ce to ai ƙura'a, duk wanda ƙura'a ta faɗa kansa shine zai faɗa ruwa. Da haka ƙura'a ta faɗa kan Annabi Yunus ibn Matta alaihi salatu wassalam. Mutane kuma suka ga kwarjininsa a matsayinsa na annabi da haiba, sai aka ce a sake ƙura'an nan ko za ta faɗa kan wani ba shi ba. Aka sake yi, ta ƙara faɗawa kansa. Duk sanda aka sake yi, kamar yadda Allah ya ce fasahama fakana min al-mudhadina, aka yi ta maimaita ƙura'a, amma dai shi tana faɗawa kansa. Dole ba yadda ya iya yi, haka ya tashi ya faɗa cikin ruwa. Kuma bayan ya faɗa cikin ruwa, Allah ya kawo wani ƙaton kifi ya haɗiye shi. Kuma da daddare abin ya faru, sai ya zama yana cikin duhu guda uku: ga duhun dare, ga duhun cikin kifi, sannan kuma ga duhun wato ainihin ruwan tekun kansa. Shi yasa Allah ya ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Da ya ji shi a wannan yanayin sai ya dinga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, ya dinga kiran Allah. Allah ya ce sai muka amsa masa, sai muka yaye masa wannan damuwa da ya shiga. Kamar yadda ya zo cikin Suratul Safat, Allah ya umarci kifin ya je bakin gaba ya amayar da shi. Da haka kifi ya amayar da shi, kuma nan da nan Allah ya tofo masa da kankana, ya zama ya sha, ya samu lafiya, ya warware. Allah ya ce ya koma garin ya ci gaba da da'awa. Kuma da ya koma garin sai gashi nan da nan mutum 130,000 da wani abu sun shiga addinin musulunci. To kaga nan ma Allah ya amsa wa Annabi Yunus ibn Matta bukatarsa. To kaga shi Allah yana amsa. Akwai fastajabna lahu ma na huɗu a cikin Suratul Anbiya, shine Annabi Zakariya. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam annabi ne da Allah ya jarabce shi har ya tsufa ba shi da haihuwa. Matarsa kuma bakarariya ce, tana da larurar da ba za ta bata dama ta haihu. Da ma lokacin da yake kula da Maryam har ta girma, kasancewarsa ɗan uwa ga mahaifinta, wannan ta sa ya riƙa ganin wasu karamomi a tare da ita. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hunalika da'a Zakariya rabba. Annabi Zakariya idan ya je wajen Maryam sai ya ga abinci iri iri. Inda damuna ne sai ya ga abincin rani, inda rani ne ya ga na damuna. Ya ce, "Wai ina kike samun wannan?" Ta ce, "Daga Allah." Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. To a nan take tana ba shi amsa, nan take sai ya san ɗayar da kama shi, sai ya roƙi Allah ya ce, "Allah, ka bani zuriya tayyiba, kai mai jin addu'a ne." Kuma Allah sai ya amsa masa, kamar yadda ya zo cikin Suratul Anbiya: wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja.
Wato sai Allah ya amsa masa, ya ba shi ɗa sunansa Yahaya, kuma Allah ya gyara matarsa, larura da take hana haihuwar sai ta warke, sai ya zama sun samu shi ɗaɗin Yahaya. To kaga waɗannan fastajabna lahu, fastajabna lahu da Allah ya ba mu misali cikin Suratul Anbiya, misali ne ga musulmi da zai ƙara natsuwa. Ashe Allah yana karɓa addu'ar bayi, domin annabawa su zame mana misali, a ya zama mun yi kwaikwaye su. Dan Allah ya ce fa bi hudahu muqtadi, shiriyar annabawa ka yi koyi da su. To kaga duk lokacin da ka samu matsala, to ka koma zuwa ga Allah, ka roƙi Allah subhanahu wataala, Allah zai amsa maka. Shi Ubangiji ta'ala wato ainihin in dai bawa ya daga hannu ya roƙe shi, to Allah yana amsa. Shi yasa kamar yadda Malam Ibn Qayyim yake faɗa cewa ya ishe mu misali, wato kada ka ɗauka zunubin kawai zai hana ka roƙi Allah ya ƙi amsa maka. Komai tarin zunubinka, in ka roƙi Allah zai amsa maka. Ya ce babban misali shine Iblis. Kaga dai babu la'ananne kamar Iblis. Shi Allah da kansa ya ce fa inna alayka la'anata ila yawmiddin, Allah ya tsine masa albarka daga nan har tashin alƙiyama. Amma kaga bayan an gama tsine masa, sai Iblis ya ce rabbi anzirni ila yawmi yub'athun. Ya ce ya Allah, a ɗan jinkirta min mana, kada a kashe ni da wuri, a bari har daga nan lokacin da za a tashi ‘ya'yan Annabi Adam. Allah ya ce innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum. Allah ya ce to na ji, na daga maka kafa daga nan har zuwa wato ainihin lokaci sananne. To ka duba ne wanda aka tsine masa nan take kuma ya roƙi Allah, kuma nan take Allah ya amsa masa. To kaga wannan yake nuna mana da yawa yanzu mutane halin da muke ciki a ƙasar nan, sai a ce ai wai sai an daina zunubi gaba ɗaya, ai idan ba tun mun tuba gaba ɗaya ba, to wai ba yadda za a yi Allah ya amsa mana. Shi kuma tuba daga zunubi gaba ɗaya, ba yadda za a yi wanda ba annabi ba a ce ya tuba duka ya daina sabo. Ba zai yi al'umma gaba ɗayanta ta daina sabo ba. Abinda ake so ikhlasi da haranto da Allah da nadama da ƙasƙantar da kai lokacin da kake ji an ƙona wasu a Sokoto, lokacin da kaji an yi kidnapping ɗin waɗansu, wannan damuwar lokacin da kake ciki, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai amsa. Da haka shi abin da Allah yake so kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin macen da take karuwa ce, ta zo ta ga rijiya ba guga, tana jin kishin ruwa, ta shiga ta ɗebo ruwa a kofi ta sha. To kuma bayan ta fito sai ta ga kare yana lasar lema da take bakin rijiyar. Ta koma ta ɗebo a kubbinta ta bashi ya sha. Sanadiyar wannan Allah ya ce ya gafarta mata. Kaga nan malamai suka ce a hadithin ba inda aka ce ta tuba daga karuwanci, ba ta daina karuwancin ba, amma tausayin da ta nuna lokacin da ta ga kare yana lasan lema, shi Ubangiji ya duba sai ya ce ma ya yafe mata duka gaba ɗaya. To kaga ashe wannan yake nuna mana, ya ƴan uwa, roƙon Allah da tuba da komawa zuwa gare shi, to wannan abu ne da yake lazim akan musulmi, kuma wannan shine maganin boka. Duk wani boka ba ruwanka da shi, matuƙar ka tsaya ka riƙe addu'a ka jajirce a kanta, to komai naka zai zama ya tafi daidai, zai zama baka da wata tangarɗa, bukatunka za su dinga biya. Ba ruwanka da wani boka da sai ka bashi wani abu, sai ka bashi wani kafin alƙalami, ko sai ka bashi advance sannan ka zo ka biya shi balance, ko sai ka yi wani yanka na kaza saboda addu'a, ko ba sai ka yi ba, ba ruwanka da wannan. Kawai za ka tafi ne direct zuwa ga ƙofar Allah subhanahu wataala, domin ƙofar Allah ɗin a buɗe take subhanahu wataala. Don haka wannan yana daga babban abin da ya sa musulunci yake yaƙar bokaye, saboda suna rufe ƙofa tsakanin Allah da bayi. Sannan na biyu, yana daga haɗarin bokaye jama'a, shine haifar da adawa tsakankanin mutane. Su bokaye yana daga abin da suke yi, sukan haɗa faɗa tsakanin mutum. Yanzu kila wani yana neman, yana son a yi masa wani abu, amma boka sai ya ce ai ya gano wane ne ya hana a yi maka wannan abu. Da haka daga nan sai ka kullace shi, daga nan kai ma sai gaba, daga nan ma sai a ce to a kashe shi ma mana, a yi wani sihiri yadda zai mutu, ko a yi mai kuciya ya bagari, ko a haukata shi, ko kaza ko kaza, ko wani abu makamancin wannan. To kaga bokaye su suke sa mutane akan irin wannan, wanda kuma kaga wannan mummunan hanya ce. Duk wanda zai je wajen boka dan a kashe masa wani, ko a haukatar da wani, ko in kishiya ce a kore ta, ko a sa kiyayya tsakankanin ma'auratan, ko wata larura ta sami kishiya saboda ɗaya kishiyar ta hanyar bokaye, To wannan duka miyagun abubuwa ne wanda suke sabo ne katobarai manya-manya wanda za su haifar da matsala tsakanin al'ummar musulmi. Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Allah ya yaye mana matsalolin da suke damu a wannan ƙasa. Allah ya shiri shugabanninmu, ya cikan mamatanmu, ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina.